Ta 1447 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Za mu tashi darasi na huɗu cikin wannan littafi mai albarka na Ƙasabu Sukar. Duk da mun yi wani taujihi, ko za a iya cewa Ƙasabu Sukar saboda ya daidai da Nazmu Nukhbatil Fikar. Za a iya cewa Ƙasabu Sukar a maimakon Ƙasabu Sukar, wanda shine asali, don ya daidai da faɗinsa Nazmu Nukhbatil Fikar. Za mu tashi taqsimu khabar al-ahad. Mun yi wannan ko shi din ne khabarul maqbul. Yawwa, taqsimu al-khabar al-maqbul, raba hadisi karɓaɓɓe. Ya gabata gare mu cewa kabar ɗin nan yana da ma'anoni, amma ma'anar da muka ɗauka a nan shine aqrabul ma'ana min ma'ani, shine kurin al-hadith bi itibarihi hadithan, cewa taqsimul khabar, raba hadisi al-maqbul karɓaɓɓe, tunda hadisi min haisul qabul war rad ya rabu gida biyu. To shi maqbulin, na'am, mardud. To 27. To na'am, alkhabarul mardud. To masha Allah, mun kare karatu tabbas akan abin da ya shafi al-maqbul, wanda muka raba shi zuwa sahih li zati, sahih li ghairi, kaza kaza. Gaskiya ne. Al-khabarul mardud, hadisi ta fuskar karɓa da mayarwa ya rabu gida biyu, maqbuli da mardud. To al-mardud shine hadisin da ake mayarwa, ba a ansa, tunda daman shine babban ma fa'ida. Ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matnin wa sanad. فذلك المقصود والمرف وذلك الموضوع، فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود، شيني غايته. كما الشيخ عبد الله غوندو kuma yake faɗa a cikin Misbahur Rawi, gayatuhu ya ce tamyizu maqbulin warad, tamyizu maqbulin warad. Matuƙa makwarar abin da ake so a koya a samu a cikin ilimin hadisi shine a iya tantance karɓaɓɓe daga kuma daga me abin mayarwa na hadisi. Wa asbabu raddihi, da kuma dalilan mayar da hadisi. Wa aqsamu, da rabe-rabensa, rabe-raben wato ainihin mardudin hadisi. Thumma lima qabalahu aqsamu aktharu minhu adda hal a'lamu, faradduhu imma li saqtin fi sanad aw kana an ta'nin, faqul fi ma warad, inna as-suquta wadihun wa khafi, فواضح إن فقد التلافي. مالتي قال الناظم رحمه الله، ما لم يواقع فدا الله يمشي رحمة. ثم لما قابله أقسام، sannan game da wato hadithin da ko nau'in da ya yi muƙabala, ya yi fuska da fuska da wancan da ya wuce. Hu الضمير يؤول إلى ماذا؟ السابق الذكر وهو الحديث الخبر المقبول. حديث مقبول yana da muqabil. Wanne ne muqabil ɗinsa? Shine al-khabarul mardud. To shi wannan al-khabarul mardud din yana da shi ma mai aqsam, kamar yadda wancan shi ma maqbulin yake da mai aqsam. Aktharu minhu, ya ma fi wancan yawa. Can biyar muka samu ko, sayyul li dhati, sayyul li ghairi, hasanul li dhati, hasanul li ghairi, ko wancan huɗu muka samu. To shi wannan na mardudin ma sun fi haka yawa. Adda hal a'lamu, manyan malamai na hadisi su suka kidanya su. Faradduhu, to an shiga asbab, zai zo ya faɗi anwa ɗin. To dalilan da suke sa a maida hadisi, in mali saqtin fi sanad, ko dai saboda faɗuwa, saqat yana nufin suqut, saboda faɗuwa da ta zo a cikin sanadin hadisi, aw kana an ta'anin, ko kuma raddin ya kasance sakamakon wata suka ce da ta mai fara akan ɗaya daga cikin rijal. Faƙul fi ma warad, ka faɗa a cikin abin nan da zai zo. Inna suquta wadihun wa khafi, haƙiƙa ita kanta faɗuwar, a gyara nan ba saquta ba, inna suquta kuma zai iya ɗaukar as-saquta, ma'ana as-saqita ɗin kenan. Inna saquta sai zanto mubalaga ce ta saqit. Haƙiƙa shi mai faɗuwar akwai mai wadihun.
Akwai mai faɗuwa bayyananne, wa khafiya, kuma akwai mai faɗuwa boyayye. Fawadihun kenan, nan fuska biyu za mu ɗauka, inna suquta ko inna saquta. Faduwar akwai bayyananniya, akwai boyayya. Fawadihun, yaushe take zama bayyananniya? In fuqida talafi, idan aka rasa haɗuwa. At-talafi shine dai at-talaqi. Idan aka rasa haɗuwa, a'a, Zaidu ya ce qala haddathana Amrun, sai aka bincika cewa ai lokacin da aka haifi Zaidu, Amru ma ya rasu, ba su ma zamani ɗaya ba. Kaga kenan fuqi da maza at-talafi bainahuma. To nan gurin akwai suqudi ko ba suqudi? Akwai suqudi, kuma suqudi wadihun ko khafi? Wadihun. Wa minhu nahtija ila at-tarikhi mu'arrifan malaqiya shuyukhi, فالسقط إن كان من المبادي من الذي صنف بالإسناد فإنهم يدعونه معلقا أو كان من آخره نلت التقى. Malam ya ce wa min huna, to daga nan ne, tunda kaga an ce me ana iya samun wato ainihin rashin wato ainihin sanadin ya zamto bai cika ba sakamakon faɗuwa. Faɗuwa tana kasancewa wadiha idan ba a samu talafi ba. To ta ya za mu san cewa wani ba a samu talafi ko talaki shi da wani ba? To min huna, daga nan ne ihtija, aka bukatu, ismu fa'ul ne, ismul mabni lil majhul na me ihtaja. Ihtaja sai a ce me ihtija. Daga nan ne aka bukatu ila tarihi, zuwa sanin tarihi. Mu'arrifan, tarihin nan shine mai sanar da malaƙiyar shuyuhi, haɗuwar malaman. Haka ne ko? A tarihi, a ilmin rijal, za mu karanta cewa wane an haife shi a rana kaza, shekara kaza, gari kaza. Daga cikin malamansa akwai wane da wane da wane, ɗalibansa akwai wane da wane. Shi kuma wane an haife shekara ta kaza, ya rasu shekara ta kaza. Tun anan daga faɗin shekarar haihuwa da shekarar mutuwa za mu san cewa ya haɗu da wane ko bai haɗu da wane ba. Kaga tarihi ana dating ɗin kowanne, dating ɗin haihuwarsa da rasuwarsa, za mu gane cewa akwai talaki ko babu talaki. Fasaqtu, malai ce kaga faɗuwan nan, in kana minal mabadi, in ta kasance daga farko ne, mafara, mabadi jam'u mabda, farkon ina kenan? Farkon isnadi shine daidai wajen gabar sahabbai. To min alladhi sannafa bil isnadi, daga wajen wanda wato ainihin ya wallafa shi, daga wajen wanda ya wallafa ya fitar da hadisin da isnadi. Misali kamar Imam al-Bukhari da ya tashi faɗa hadisin sai ya ce me? Wato ainihin manzon Allah ya ce kaza. Afuwan, nan minal mabadi, daga can ƙasan da farkon anan ƙasan daga wajen mai shi fitar da littafin. Misali yanzu Imam al-Bukhari ya ce annabi ya ce, kurin ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kurin ya ka hadisi a haka, sunan wannan hadisin mu'allaki. Ko kurin ya ce wa qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce kaza, ko wa kana Ibn Umar ya fa'alu kaza wa kaza fi halati kaza wa kaza. To yanzu wannan hadisin da wato Bukhari ya kawo sai a ce mai akhrajahu al-Bukhari, sai a ce mai mu'allaqan, saboda Bukhari ya kawo shi wato a mabadi, wato farkon maganar shi ya fitar da hadisin kuma ba tare da ya ambaci isnadi ba, sunansa wato ainihin hadisi mu'allaki. Fa innahum yad'unahu mu'allaqa, hakika su malaman suna kiran irin wannan hadisi hadisi mu'allaki, ko a ce akhrajahu al-Bukhari ta'liqan, kaga an faɗi masdari ko ta'liqan, yani madha? Mu'allaqan, min bab itlaq al-masdar wa iradati madha? Al-ism al-maf'ul. Akhrajahu mu'allaqan yani akhrajahu ta'liqan, yani akhrajahu mu'allaqan. Aw kana min akhirih nilta tuqa, ko kuma ya kasance daga ƙarshen sa ne. Kaga kenan mun gane mabadi ina kenan, daga daidai mawallafin littafin a nan gurin, haka ne? Shi kuma an ce can saman awakir kenan, shi kuma daga kan sahabbai kenan, haka ne ko? Yawwa. Misalin hadisi mu'allaki, ai Bukhari ya fitar da hadisin nan, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ko kuma ya kasance kana so zama yujibuhu tayammunu, yujibuhu at-tayammunu wa fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Idan an ce mu'allaqi ba yana nufin hadisi da'ifi ba kullum. Akwai sababai da yawa na yin ta'aliqin hadisi, kuma akan gaba wajen yin ta'aliqi shine ma'abuta sahihain, Bukhari da Muslim, shi ma akan gaba wa Imam al-Bukhari. Akwai sababai daga cikin sababan, wani lokacin takaicewa, ya faɗi hadisin a baya da isnadinsa, kaga ba buƙata kuma dole sai ya ƙara da isnadin, musamman in ba jima ya faɗi hadisin. To amma kuma an zo ta gaba da zai buƙaci zuwa ya ƙara ambatan hadisin, kurin sai ya ce wa qala Rasulullahi kaza wa kaza, wannan ta'aliki ne. Ko kuma hadisin ya zama na cewa bai cika sharaɗin Bukhari ba na fitarwa, to yakan kawo shi. Ko kuma hadisin da'ifi ne, to Bukhari yakan faɗe shi ta'aliqan ba isnadi. An fahimta? Hunaka asbab kasira allati tad'u ila dhikr alhadith mu'allaqan, faraji'uha ala barakatillah. Sai yake cewa aw kana min akhirih, ko kuma ya kasance a ƙarshen isnadin ne. Niltattuka, Allah ya sa ka samu taqawa, sai mu ce amin ko. Wa kana ba'da tabi'i fayud'a, wa kana ba'da tabi'i fayud'a bil mursal al ma'ruf aw kana siwa هذين فانظر إن يكن باثنين فصاعدا مع الولا في ذين فإنه المعضل ثم المنقطع ما لا توالى في السقوط فاستمع. To yanzu kuma suƙuɗin ba a mabadi ba ne ba, a ina ne? A sama ne, ko mu ce a ƙarshen isnadin ne, amma kuma ƙarshen isnadin wa kana ba'da tabi'i, ya kasance bayan tabi'i, bi ma'ana an faɗi sunan tabi'i. A ina suƙuɗin ya faru kenan? Akan haƙƙin wa? Sahabbai. Akan haƙƙin sahabbai. To shi ba mu'allaki sunansa ba, duk suƙuɗi ne. Ƙadiyya ƙwaya ɗaya ce muke tattaunawa, suƙuɗi suƙuɗi. In a farkon farawar isnadin ne daga mawallafin littafin, in abu ya faɗi a nan gurin, ya sunan matsalar? Mu'allaq. Idan kuma daga can ƙarshen sa ne ya faɗi, kamar sahabi ne ba a faɗa ba, tabi'i sai ce annabi ya ce, shi kuma na ya zama mai kenan? Fayuda abil mursali, ana kiransa da mai mursal. Wa mursalun minhu sahabiyyu saqat, wa qul garibun ma rawa rawin faqat. Shine bil mursalil ma'rufi, shine mursali sananne. Aw kana siwa hadaini, ko kuma ya kasance a ba wa'annan ne guda biyu ba, ma'ana ba daga farkon ba ne ba, balantana a kira shi mu'allaq, ba daga ƙarshen ba ne ba, balantana a kira shi mai mursal. Sai ya ce to fanzur, ka kalla a matsayinka na mai karatu, in yakun bisnaini, idan mutum biyu ne suka faɗi, fasa'idan ko sama da biyu, ma'al wila, tare da jeranta. Wila'i ne asalin kalma, daga wala wali muwalatan wa wila'an, ma'ana a jere kenan. Fi zaini, a cikin wa'annan guda biyu, bi ma'ana me? A cikin wa'annan da suka faɗin. To fa innahu al-mu'dalu, wannan shine hadisi mu'dal. Hadisi mu'dal shine hadisin da mutum nawa suka faɗi? Mutum biyu, kuma ba a farkonsa ba, ba a ƙarshensa ba, kuma a jere, ko biyu ko sama da biyu. To bayan mu'dal sai ce summal munqati, sannan kuma akwai munqati. Shi kuma munqati fa, sai ya ce duka wannan fa, shi munqati yana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, mu'dal, mu'allaq munqati ne, mursal munqati ne, haka ne ko? Mu'dal munqati ne. Sannan kuma akwai kuma munqati, shi ma tahta al munqati. Qadiyya gabaki ɗayanta wannan sunanta mai kenan? Kowanne zai ansa sunan munqati. Alaysa al-amru kadhalik? So sannan kuma sai ya ce akwai thummal munqati, shi kuma ana samun kuma mai ansa sunan munqati khasatan, shine ma la tawala fi suquti, wanda babu jerawa, babu jerantawa a cikin faduwar tasa. Kama a samu mutum biyu sun faɗi, amma da wani na farko ya faɗi sai aka faɗi wani, sai na samansa shi kuma sai me? Sai ba a faɗe shi ba. Kaga an samu suquti, amma shin a jere ko ba a jere ba? Ba a jere ba. To ya sunan wannan? Munqati. Sannan kuma munqati duka kes din ma ya sunansa shi ma? Munqati. Mu'allaq tatal munqati, mudal tatal munqati, mursal tatal munqati. Sannan al munqati din kansa shi ma me? Tahtal munqati. Shine nake cewa qultu al munqati fi kalami naw'an: al awwal al hadith as-saqit fi sanadi ithnani bila wila, haka ne ko? Sannan athani kullu hadithin lam yattasil isnaduhu fa huwa munqati, haka ne ko? Kaga a nan gurin to wayashmalu fihi madha? Wayashmalu al mu'allaqa wal mursala wal mu'dala, sannan wal munqati. Shine ma'ana ta bi ta munqati. Kullu hadithin lam yattasil isnaduhu fa huwa munqati.
Wa ilayhi ashara al-Bayquni bi qawlihi: wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati'u al-awsali. Fastami, malai ka saurari wannan bayani. Wa sammahu al-khafiya bil mudallasi, wa rubbama yatika bil multabisi, ka'an wa qala min kalamin yuhtamal ko yahtamil liqa'ahu linaqilin anhu naqal. Wal mursalu al-khafi min al-mu'asiri lam yalqa man 'asarahu fadhakiri. Wa sammahu al-khafiya, sun kira hadisin da ya ɓuya. In an ce alkhafi, wancan duk da makaranta me shi? E, inqita'i ne, amma mai wadih. Jamil. Suquti ne wani iri? Wadih. To yanzu saura kuma suquti wanda yake mai kenan? Khafi. Shine wasamma wal khafiya bil mudallas. Da an tambaye ka wanne ne suquti khafi, suka ce mai kenan? Tadlisi, mudallasi. Wadih kuma shine duk wanda ya gabata a can. Mudallas shine ake cewa wanda aka baddabami, tadlisi shine baddabami. Wa rubbama yatika bil multabisi, so da yawa ma yakan zo maka da abu mai rikitarwa, ka an, kamar ya zo maka da an, kamar zai da ya ce daga Amuru. Kaga ai ya faɗa maka wata matsaya, ko wance ya faɗi wata matsaya ta dabara. Dan na ce wato ainihin daga wani ya ce kaza, zai iya wa wannan wanan mun haɗu gaba da gaba ya faɗa min, zai iya yiwa wani ne ya faɗa min, haka ne ko? Amma dai a zahirin zance na ba za a ce lalle na nuna cewa na ji ba. Da na ce na ji wane ya ce kaza ko wane ya ce min kaza, kaga sarahatan na bayyana cewa na ji. Amma sai na ce daga wane ya ce kaza, kaga wannan kalamin ne ya hatamil liqa'i bihi wa adama liqa'i bihi. To wannan shi ake kira tadlisi. Ka kawo wata siga da ba ta ɗau fuska guda biyu, shine ka an, kamar an, wa qala, ko ka ce qala, ka ce wane ya ce kaza. Kaga ba ta na ji wane ya ce ba, ko na ga wane ya aikata kaza ba, a'a, wane ya ce kaza. Shine ka an wa qala min kalamin, daga ka kawo dai wani zance yahtamil, wanda yake ɗaukar liqa'ahu, haɗuwa da wannan mutum, linaqilin, yawwa, ga shi mai ɗauko magana, linaqilin anhu, ya tamilu liqa'ahu, yana ɗauko haɗuwarsa, linaqilin anhu naqal, daga wanda ya ɗauko zancen daga gare shi. Wal mursalul khafi, malam ya ce al mursalul khafi, mursali wanda yake boyayye, min al mu'asiri. Akwai kuma mursali ana ce masa al mursalul khafi, shi kuma shine al mu'asir, mutum ne kuka hada zamani ɗaya, tabbas zamanin ku ɗaya, amma kuma ba ku samu haɗuwa ba, shine al mursalul khafi. Lam yalqa man asarahu, bai haɗu da wanda ya haɗa zamanin ba, zamani an haɗu, amma kuma har ya gama rayuwarsa ba su haɗu ba, kuma sai ka ce ya ce kaza. To yanzu wannan magana taka ta zama mai kenan? Mursali. Akwai buƙatar a tabbatar, eh, ba ku haɗu ba, to a ina ka samu magana? Zai iya yiwuwa dan ba ku haɗu mutum ba ko ka ji magana daga gare shi. Zai iya yiwuwa akwai wani abokinka ko malaminka ko ɗalibinka ko wani mutum na musamman, shi ya je ya ji daga gare shi. To kai kuma wannan mutum kun haɗu da shi, shine ya ji yadda kai. Sai an tuntuɓa, ƙila kamar akwai wani kurin dai baka faɗe shi bane ba, ƙila kuma a'a, kurin ƙarya ce ma ka sanya ta. Shikenan sai a fayyatar da gaskiya. Shine yace fa zakiri. To anan sai an yi bita. Fa zakiri ma'ana kai bitar haka, ka bincika, ka nemo, ka gano cewa wane a ina ya samu wannan zance, tunda ba sa samu haɗuwa ba, sun haɗa zamani amma babu mai mulaqat. La'alla wadih. ثم قال الناظم، sannan malam mai waƙa ya ce: anwa'ul khabar al-mardudi bi sababi at-ta'n fi rawi, nau'o'in hadisi da ake mayarwa a sakamakon, a bisa dalilin sababin suka akan mai riwaya. Wannan a bisa dalili na mai suquti wanda yake kafi. To kuma ana iya mayar da hadisi a sakamakon mai suka, babu wanda ya faɗi a cikin isnadin, ba wanda ya faɗi, ba mu'allaki, ba mu'dali, babu munqati, babu mursali, duk ya cika. Amma kuma masu riwayan suna da mai, suna da matsala a kan kansu, a kansu rijalu sanadi din, silsilatul matan din akwai matsala.
Saboda rashin ingancin hadda ko rashin kyawun wato ainihin cika sharuɗa da adala ta riwaya. Wa ta'nu imma an yakuna bil kadhib fasammihi al mawdu'a wa tarku yajib, aw tuhumatin kanat bihi liman rawa, fa innahu al matruku isman la siwa, fa innahu al matruku isman la siwa. Hamzatu wasalin nan sai ta zama hamzatu qata'in, sannan ma'auni zai miƙe. Fa innahu al matruku sai a ce mai isman la siwa. Wa ta'nu, suka, imma an yakuna bil kadhib, ko dai ta kasance saboda ƙarya ne, wani maƙaryaci ne, ƙarya yi wa annabi, ko maƙaryaci ne gabaki ɗaya a cikin zantukansa. To fasammihi, hadisin wannan marawaici mai ƙarya za ka kira shi da mai al-mawdu'a, hadisi abin sanyawa, mawdu' al-makdhub kenan, al-mawdu' al-mukhtalaq, hadisin ƙage, hadisin sharri, hadisin rashin jin tsoron Allah, hadisin rashin ganin girman Allah, da ƙirƙirar ƙarya da dasa ta a bisa Allah ko a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da jingina ta zuwa ga annabi, shine al-mawdu, daga wada'u. Kuma mun karanta akwai sababai da dama da suke jawo wada'i, da suke jawo a sanya hadisin ƙarya. Daga ciki shine son kare wato wata mazhaba, ko son kare wani ra'ayi, ko wata wato ainihin alfarma. Suna cikin sabuwa da suke janyo a yi wada'i a cikin hadisi, ko ƙabilanci, wanda da hakan laifi ne. Aw tuhumatin fasammihi al-mawdu'a wa tarku yajib, sai ya ce barin sa yana wajaba, ma'ana wajibi ne a bar aiki da hadisi mai hadisi wanda yake da'ifi, mawdu'i, hadisi mawdu'i. Shi hadisi mawdu'i kwata-kwatansa gabaki ɗaya haramun ne a yi amfani da shi, domin ƙarya a bisa annabi. Manzon Allah ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, ko falyarji an-nar, wa fi lafzin, ya shiga gidan wuta da kansa kafin ma ya mutu. Kuma babu bambanci tsakanin alkadhibu ala rasulillah wal kadhibu li rasulillah. Wasu suka ce wai ai su suna yin ƙarya ne dan manzon Allah, ba suna ƙarya a bisa manzon Allah ba. Alkadhibu ala rasulillah shine kai hadisin ƙarya ka kawo ka jingina ma annabi, kurin annabi ya ce, annan hadisin ɓata annabi zai rage annabi daraja, zai rage addinin manzon Allah, zai rage daraja addinin manzon Allah, zai ba ruwanka, kai dai kurin kai manzon Allah ƙarya. Shi kuma alkadhibu li rasulillah, wai ƙarya dan ka ƙara darajar annabi ko dan ka ƙara daraja wa addinin annabi. Kai hadisin ƙarya dan ka ƙara wa manzon Allah mu'jiza ko ka ƙara bayyana kima ta musulunci, wannan shi ma babu kyau. Duk ɗaya ne, ba bambanci. Shine la farqa bainal kadhibi ala rasulillah wal kadhibi li rasulillah. Kaga kenan masu hadisin kwadaitarwa na ƙarya, masu kawo hadisan at-targhib da yawa, ko hadisin tarhib, a kawo cewa manzon Allah ya ce ranar alkiyama in an tashi daga kabari za a yi kaza, a kawo wasu maganganu na ƙarya. Ranar alkiyama idan mutum shiga wuta za a yi masa kaza, wanda Allah bai zo da su ko manzansa, duk shi ma nan ya shiga cikin ƙarya a bisa manzon Allah. Kaga dai kayi ƙarya ne saboda ka ƙara tsoratarwa, to babu kyau. Wannan ma kuɗin dai kai ta faɗa azabun alkiyama ai sun wuce a ce kaza, sun wuce kaza, ba tare da ka jingina ma Allah ba, ba tare da ka kuma jingina manzon Allah ba. Kai to ai a cikin abin da Allah ya zo da shi da manzansa na kwaɗaitarwa ko kuma tsoratarwa, ai akwai wadatarwa. Wa fi qadri zalika kifaya, ba buƙatar sai an yi ƙarya. Shi yasa ba a buƙata, ba a yi, sai masu yi don kare addini da kuma kasuwanci. Wa sharruhum sufiyatun qad wada'u mutasibina al-ajra fi ma yadda'u, kamar da Imam ya faɗa. Aw tuhumatin, ko kuma tuhuma, kanat bihi, da ta kasance ga shi marawaicin, liman rawa, ga wanda ya ruwaya, ana tuhumarsa da ƙarya. Akwai bambanci tsakanin wanda yake ya zama maƙaryacin da kuma wanda yake mai ana tuhumarsa da ƙarya, yana ƙarya, to ana tuhumar shi ma yanzu ma me yayi, wannan maganar da ya kawo ma ƙarya ce. Ba dukkan zancensa ya juya ya koma ƙarya ba, a'a, yana sirkawa, yana ratsawa da ƙaryace-ƙaryace a cikin maganganun annabi, wani lokacin ya kawo ta gaskiya, wani lokacin ya kawo ta ƙarya, ko kuma yana ƙarya a cikin maganganunsa tsakanin shi da mutane. To yanzu wannan ya zama muttahamun ne bi maza bil kadhib. Yanzu hadisin sa ya zama mai kenan matruk. Wancan mawdu, wannan kuma matruki. Fa innahu matruku, ya zama abun bari isman, wannan shine sunansa.
A sunance shine isman, a sunance, lasiwa, bai da wani suna in ba wannan ba. Aw galadin fihi yakunu fahisha, aw ghaflatin, aw yaf'alu al-fawahisha, aw mimma bihi yafsuqu, fad'u al-kulla bi munkarin aw wahmihi fil imla. Aw galatin, daga cikin sababan da suke jawo a mai da hadisi shine galat, kuskure, fihi yakunu fahisha, wanda yake kasancewa mai muni akan mai ruwaya. Duk sanda zai kawo hadisi ba daidai ba, ya juya hadisin, ya rage, ya bata, ya kwaba, shine au galadin, ko kuma kuskure, yakunu fihi fahishan, da yake kasancewa mai muni, fihi ai fi haƙƙin rawi. Au gaflatin, ko kuma shashanci, akwai gafala, akwai shashanci. Au ya fa'alul fawahisha, ko kuma yana aikata ayyukan alfasha, akwai aikata ayyukan masha'a, mimma bihi yafsuqu, kuma ayyukan alfashar wa'anda za su sa ya zama mai ya fasikanta, wa'anda za su sa ya zama fasiki, su ne kaba'ira kenan ko yana zakkewa kaba'irar zunubai. To fad'ul kulla anan ka kira duka, da mai galat din, da mai gafilar, da wanda yake aikata alfashar, ya sunan hadisin su? Mi munkar. Wannan kenan. Sai ce aw wahamihi fil imla, ko kuma kuskurensa, ko kace ɗimuwarsa a cikin shifta, dictation kenan, Hausa ce shifta, shine kana faɗa ana mai ana rubutawa. Lokacin da yake bada hadisin sai zama na cewa yana kwaba, yana kwaɗa shirme, yana wato ainihin ruguzo ƙarya, ko yana zubo shirme a imla'insa. Wal wahamu in urifa bil qara'ini wal jam'i lit turki ma'a tabayuni fasammihi mu'allalan, wa in tu'in bi annahu khalafa mawthuqan umin, fa in yakun ghayyara fi siyaqi fa mudraj al isnad bi ittifaqi, aw admaja al mawquf bil marfu'i fa mudraj al matn lada al jami'i, وكان بالتقديم والتأخير فإنه المقلوب في المأثور، وربما للامتحان يفعل عمدا وفيه قصة لا تجهل، أو زيد راو سمه المزيد في متصل الإسناد فيه واكتفي. Yace wal waham, to kaga nan an ce ko wahaminsa a cikin mai imla'i, to sai ya fasa maka wahamin. Sai ya ce wal wahamu in urifa bil qara'ini, shi wahamin kuskuren in aka gano shi ta hanyar dalilai, kamar shi mai ruwaya daga sheik ɗin ko daga malamin shi ne ya ƙara ko yi wannan kuskuren. Ta ina ake ganewa? Wani siƙa ne, wani siƙa ne, wani siƙa ne, duk sun karanto hadisin nan babu wannan maganar, sai wani kaɗai shi kawo ta. To za gane cewa gaskiya wani yawwa, wani bai dabatsi ba, ya samu wahami. Wani da ya zo ya karanta ya ƙara kalma kaza, duk ga ragowar almajiran wani suka zo suka karanta ba su imla'in sun ƙara wannan ba, sai wane. To wannan ƙarina ce daga cikin ƙara'in da cikin nuni akan cewa wane ya samu mai kenan wahami a cikin wato ainihin karatunsa ko dabaɗinsa. Ba haka kurin ba, shine bil qara'in, ta hanyar haɗa dalilai, shi nake cewa qara'in qawayi, ma'ana dalilai kenan. Wal jam'i, da kuma tattarawa, li turki, haɗa hanyoyin hadisin. Hadisin ai ya zo ta hanyar Kano, Kaduna, kaza, duk a haɗa hanyoyin hadisin gaba ki da aka babu ta inda hadisin ya zo da wannan makamanciyar magana sai ta hanyar wanan nan. Shine ma'a tabayuni, tare da mai nisantar juna kenan. Da a ce ƙarin da ya zo da shi baya cin karo, kaga ba matsala kenan ko? Haka ne, da ba matsala shi, amma bal an samu tabayun, shine nisa da juna, to ba za a ansa ba. To sunan wannan hadisin nasa fasammihi mu'allalan, ka kira shi da hadisi mai mu'allal, hadisi mai illa. Wa in du'in, idan kuma an soke shi, bi annahu khalafa mawthuqan umin, ya saba wa wani amintacce da aka aminta da shi, to fa in yakun gayyar fi siyaqi, sai ka fara kalla idan siyaƙin ya canza, ya canza siyaƙin da ya saba da wancan amintaccen, to fa mudrajul isnadi bi ittifaqi, sunan wannan hadisin mudraj na isnadi bisa haɗuwar malamai. Idan kuma ba siyaqi bane ba, aw admajal mawqufa, ko ya shigar da mawqufi bil marfu'i cikin marfu'i. Akwai wanda zai gwama magana, magana ce guda biyu, amma sai me, sai markaɗe ta haɗa ta koma magana guda ɗaya, shine idmaji, idkhal kenan, ka shigar da abu cikin wani abu.
To sai ya ce fa mudrajul matni, wannan sunansa mai kenan? Idraji na matani ladal jami'i, a wajen baki ɗayan idraji kenan, ma'ana ka shigar da magana yawwa kana nuna ummati yud'auna, a wani lafazin kuma ya atuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min atharil wudu, faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al. Yanzu nan faman istata'a minkum kaga idraji ne, faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al. Iya hadisin shine inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min atharil wudu. Daga cikin isnadin can a wancan hadisin da muka karanta, kana nabi sallama ya tahannathu fihi, ma'ana fi gari Hira, sai aka ce me? Wa huwa ta'abbudu al-layali zawatil adad. To wannan lafazin wa huwa ta'abbudu al-layali zawatil adad, me shi? Idraji ne, Zuhuri ne ya kara shi, baya cikin mai hadisin asali daga wato ainihin ummu na Aisha, daga Nana Khadija, ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine fa mudratul matni ladal jami'i, a wajen duka malaman haka yake. Aw kana bit taqdimi wat ta'khiri, ko kuma hadisin ko kuma tagayirin ya zama ta hanyar gabatarwa da jinkirtawa. Wannan kalmar a ƙarshe take, sai ka ta farko, ta farkon kuma sai kai ta ina? Ƙarshe. To fa innahu al maqlubu, wannan hadisin sunansa maqalubi, shine hadisi maqalub, hadisin da ya kife ya juye. Maqalub kifaffe, abin da ya kifewa ne, farkon magana ta ƙwace sai ya koma ina ya riko ƙarshen ta. Ya zo da farkon amma a ƙarshe ya zo da shi. Fil ma'thuri, a cikin abin da aka rawaito an sami kifewa. Wa rubbama lil imtihani fa'alu, malai ce da yawa yakan faru a cikin jarabawa. Misali kamar a ce in a jarabawa ana ɗalibai karatun isnadi, kamar rijal, ana koya yara karatun rijal, akwai wani sunansa Zaidu bin Amrin, sai aka ce to yanzu ga wasu sunaye nan an jujjuya su, ko kuma akwai wanda an juya, akwai wanda ba a juya ba, ka duba ka ga wanne aka juya ka gyara shi. Asalin sunan shine Zaidu bin Amrin, sai aka sa Amru bin Zaidin. Idan ka karanta an muku tarjama ko da ɗaya a cikin wa'annan rijal dalla dalla ɗaya bayan ɗaya, da ka zo kaga in ka raba gidan guda biyu, wannan ɓangaren gidan zaka sa mai Zaidu bin Amrin yana cikin gidan da yake makalubi ko kuma baya cikin gidan da yake makalubi. Zaidu bin Amrin asalin zancen shine mai Amr bin Zaidin, kaga shine makalubi kenan. Shine ana iya yin lilimtihani saboda jarrabawa. Yace amdan da gangan. Wa fi qissatun, a cikin haka akwai wani labari, akwai wata kissa la tujhalu, da ba a jahilta. Ita ce kissa wa Imam al-Bukhari da ya je Iraq, suka yi masa kusan hadisi 100 aka cakuɗa su, aka ƙara tsakanin nasiba da kuma a cikin matanin hadisin aka ƙaƙƙara wa'insu maganganu. Aka ce kai malamin hadisi ko kuma malami ne kai na hadisi, sai aka bujuro masa ka ji wani hadisi, wannan hadisin ka san shi? Sai ce wannan hadisin akwai shi amma ba haka yake ba, ga yadda hadisin yake. Sai ya kawo shi raɗau da isnadin sa, ya ciccire waɗanda aka ƙara a isnadi, ko ya cire waɗanda abin da aka ƙara a matani. Sannan kuma nasabar idan an faɗi mutum an jingina ɗa zuwa baba, sai ce ba ɗa ne zuwa baba ba, baban ne zuwa ɗa. Bukhari sai da yi wannan, duk da kisa wasu malamai sun yi magana akan ta, amma akwai ta. Na'am. Auzi da rawin, ko kuma a ƙara wani rawi. Misali kamar asalin maganar daga Zaidu, daga Amru, daga Hamid. To asalin maganar an Zaidin ne an Hamidin, kurin sai wani shi kuma sai kansa ya rikida, sai ya samu ɗimuwa, sai ya ce mai an Zaidin an Amrin an Hamidin. Wannan Amrin babu shi, kurin sai ya ƙara shi, ake kira mazidul isnadi kenan. Ka zo da wani mutum a tsakiya tsakanin wani da wani ba wani gaf, kai kuma sai ka samar da gaf, ka cuso wani mutum a ciki, ko ɗaya ko biyu ko wasu mutane, shine zida rawin. To wannan sunansa sammihil mazida, ka kira shi mazidi fi muttasil isnad. Ma'ana ana ce masa mazidul mai kenan? Mazidul isnad. Shine sammihil mazida fi muttasil isnad. Isnadin masha Allah muttasil, amma kuma me an samu me wata ziyada wadda babu ita fiye a cikin sa. Waqtafi, ka isa da wannan bayani insha Allah akan wato ainihin mazidul isnad. Ba wani abu ne mazidul isnad, hadisi ne muttasil isnad masha Allah, amma me ya faru? Sai wani ya ƙara wani a ciki wanda babu shi, to sai ka cire wannan mutumin, hadisin sai ya dawo zuwa ga asalinsa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naktafi bi hadal qadar. Sai wannan waktafi ɗin asalinta waktafi ce, wannan ya din an ja ta an yi ishba'i ne yawa daga iktafa yaktafi iktafi, amma sai ya ce iktafi dan ta daidai da wannan fi ɗin ta me Ta ajzul bait aw zida rawin sammihi al-mazida fi muttasil al-isnad fihi waqtafi, shine dalili. Wallahu ta'ala alam.